To a nan maganar da Shehu ya ta ƙarshe ta zama kamar tunatarwa ce, sawa a yi himma ne, kuma bulaliya ce ga lallai a riƙi wannan tafarki a kuma dage da ya bijirewa ambatan Allah ko kuma abin da Allah ya yi umarni da shi. To a duniya zai game da rayuwa ta kunci kuma rayuwa mai wahalar gaske. Kamar yanzu yadda shehin ya bada misali, an zo an rungumi wani tsari ko wasu tsarurruka waɗanda ba na Allah tabaraka wa ta'ala ba, aka fifita su ake bin su saboda wasu wanda suke ra'ayin irin waɗannan ɗabi'u da halaye da tsarin rayuwa sun zo sun samu wata dama da suke murkushe waɗanda suke tsaye a kan tafarkin shugaban salama da ahalin baitinsa. To saboda haka masu irin wannan su tabbatar duk wanda ya sakaci bai zo ya zaɓi da ya yi iya ƙoƙarinsa ba, to a duniya zai tabbata a cikin wannan wahala, ranar lahira kuma kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari, mutumin nan zai tashi a makaho. Ma'ana ba makaho wanda idonsa kadai baya gani ba, a'a, zai tashi ya zama babu wani haske na lahira a tare da shi sai duhu baki ɗaya. Ko a mawaƙa ko a malamai, tare da ni ba malami ba ne, mai jin karatu ne daga malamai in tsinci abin da na tsinta a cikin abin da Allah ya saka ƙirji na fahimto, to ni ma in zartar ko kuma in riƙe yi amfani da shi. To wasu sukan ce maulidi bid'a ne mai kyau, wasu a cikin waƙa suna cewa maulidi ba zai zama bid'a ƙarya ba. To da irin wannan abubuwa, to ni a irin nawa masharabin irin abin da na sha, maulidi ba wai a kira shi bid'a ba, maulidi wajibi ne, farilla ne akan kowa, lallai ya wajaba kowa ya yi shi, tare da hujjoji waɗanda nake gani daga Alƙur'ani da kuma hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da Ahlul Bait suka koyar da mu. Da farko, ai Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya tara annabawa baki ɗayansu tun suna alamar arwahi ko alamar zarri, sai ya ba su labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ma mutane wajen maulidi ai labarin yake na bayyana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ya zantar da su shine inda cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa alamar arwahi na annabawa baki ɗayansu kafin Allah ya naɗa su annabawa, da Allah ya yi nufin ya naɗa su, to Allah bai naɗa su ba sai da ya ba su labarin ya ku waɗannan bayin da wata ko rubutan bayina, ina tabbatar muku zan naɗa ku annabawa na kuma ma'aika, amma ba zan naɗa ku ba sai kun tabbatar min da wani abu.
Wani ya ce ai ba biyan sadaki ne aiki. Bayan biyan sadaki akwai wani aiki.
Abin da nake so ku tabbatar min, akwai wani babban masoyi na, cikakken masoyi na, wanda na ƙaddara zuwansa zai zo, wanda a farkon halitta shi ne farkon ku. Fara bauta Allah kuma kai ne farkon halitta. To Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari da wannan annabawa, ya ce to wannan babban masoyi na, cikakken bawa na zai zo, idan ya zo ya bayyana, saboda haka ku yi alƙawari za ku riƙe abin da ya zo da shi, kuma idan bai tadda ku ba to za ku yi bishara, ku ba da labarinsa da kamanninsa da irin abin da zai zo da shi da kuma ɗabi'o'insa. Allah tabaraka ta'ala ya ce kun tabbata kun riƙe alƙawari na akan haka a sa labarin da na baku na zuwan wannan cikakken masoyin nawa. To wannan ba da labarin da Allah ya ba su ai bishara ce ta zuwan sayyidina Rasulullahi bayan Allah, ba haka ba ne? To tun da bishara ce ta zuwan sayyidina Rasulullahi, ai kamar maulidin manzon sallama Allah ya tara arwahu na annabawa ya musu, saboda ya masa labarin sayyidina Rasulullahi da nassin Alqur'ani. To sai da suka ce ai sun tabbatar sun yadda.
Alƙawarin Allah cewar idan sannan Rasulullahi ya zo, za su bar abin da suke kai ya zama shi ne sarkinsu, su ne hakimansa, su ci gaba da yi masa hidima. Idan kuma bai tadda su ba, suka riƙe alƙawari cewa to za su ba da bishara da zuwansa cewar yana nan tafe, kuma su ba da labari da siffofinsa da halayensa da ɗabi'unsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mala'iku, to na shaida, kuma ku shaida. Mala'iku suka ce sun shaida. Allah ya ce to ina tare da ku a cikin masu shaidawa. To kun ga anan a dunkule a mulmule, wannan aya daga nassin Alƙur'ani tana magana ne akan samuwa da zuwa da bayyana ta sayyidina Rasulullahi. To ni a irin mazhabin masharabi na maulidin manzo sallama ya dafara ne ga irin wannan ayoyi, saboda Allah shi ya fara maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa. Bayan wannan, ta'ala ya ambaci labarin haihuwar ƙarara, inda mahaifinsa annabi Zakariya ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, rabbi habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Allah ka kaddara in samu wani mataimaki wanda yake mataimakin nan zai zo ya ci gaba da kira akan abin da nake kira na tafarkin ka ya Allah. To saboda sai Allah ya amsa masa da bisharar haihuwa da labarin haihuwa. Me Allah ya amsa masa? Sai Allah ya amsa masa da cewar ya Zakariya, in wani Allah ne, Allah zai kare ɗakinsa. Me ya nuna nan? Kakansa ya nuna Allah suke bautawa, akwai ne ga Allah ne mallake ta, ai ba kuma ka yace ba. To saboda haka sai na Rasulullahi mahaifinsa da kakanninsa, yadda wancan tarihi da hadisi suka tabbatar, Allah suke bauta, babu wani wanda ya bauta wa wani Allah. Sannan sai na Abdullahi mahaifin na Rasulullahi, da yake a wannan zamani, zamani na balaga da fasihar waka, sai aka dinga gayyatar sai ya zo ya shiga Ka'aba a lokacin a je a yi wannan bautar gunki ko wani abu. To da yake samun na fasahar waka a irin tarbiyyar addini ya samu daga mahaifinsa da kakanninsa, to shi ma sai ya nuna fasaha, sai ya waka, sai yake ba wa kafirai da mushrikai amsa, yake cewa: amma haramu falma ma tudunahu wal hilla la hilla fa astabinahu. To baitin yana nema ya tsaya ko? Sai ce wal hurru yahmi irdahu wa dinahu wa kaifa bil amri alladhi tabghinahu. Sai ce amma haramu fal mamatu dunahu, wannan abin da kuke aikata na haram, dan aikata shi garin dan da dacin mutuwa, dacin mutuwa bai kai in je in yi wannan bautar wani Allah ba, in ji mahaifinsa.
Cewa sunan password ɗin nan, suna IP address ɗin nan, misali haka fage. So kaga ba za su iya yi ma kutse ba saboda ba su san me IP address ɗinka ba. Sannan kuma duk lokacin da za ka yi downloading WhatsApp ko Facebook, idan kana da Android to ka je a Play Store, idan kana da iPhone ka je App Store. Kada mutum ka je ka ce wai dan turo mu WhatsApp. Yawanci zan ga mutane suna cewa wai ana tura musu WhatsApp ko Facebook. Wannan duk ba hanya bane mai kyau. Sannan kuma ka iya, yawanci wayoyi suna zuwa da fuska da fingerprint da sauransu. So ka tabbata ka sa fuskanka, ya zama to sai da fuskanka za a iya buɗe wayarka ko kuma sai da fingerprint ɗinka. Sannan ya zama to cewa idan ka je cire kuɗi, kada ka ba kowa pin ɗinka na ATM, ko ɗanka kada ka ba shi pin ɗinka, ko ɗanki kake ba ta pin ɗinki, saboda zamani ya canza yanzu. Za ka yi zuwa ATM ba ka sai da za ka yi amfani da ATM ba, sai ka ga mutum yana kusa da kai, sai ka ce da Allah ɗan koya mun. In ka ce ya koya ma, zai iya sa katin kuma katin ya makale, kuma ya ga pin ɗinka, sai ce ai katin ya makale, ka wuce kawai, gobe ka dawo banki sai ka yi complain. Kana wucewa kawai sai fito da katin, ko kuma sai ya jira katin ya fito, ya san password ɗinka, kawai sai ya cire kuɗi a account ɗinka. Saboda an bani minti 5, kuma minti 5 ɗin na san ya cika, zan mutunta lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta cewa mu Ne magaskatan almajiran Malam Zakzaky a zauna. Masu hikimar magana suna cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya wa'azi. Mujarradin Malam Hafizahullah ya cire haƙƙin shuhada, ya kira shi haƙƙi, kamata ya yan uwa ya zama sun yi adalci kawai. Ba buƙatar sai an zuwa ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa. Amma dai da yake ya zama maimaitawa din, mun kallafa wa kanmu maimaitawa. To wayannan lokuta na maulidi mu a nan Kano ko yankin Sayyidu Shuhada Imam Hussein alaihi salam, Malam Muhammad Mahmud Turi ya koyar da mu sunnar biyan haƙƙin shuhada ko kuma yin amfani da girmama manzon Allah ko girmama lokacin haihuwar manzon Allah da tawassuli da lokacin haihuwar manzon Allah da sauke haƙƙin shuhada, kuma ya zama gogoriyo ne tsakanin halƙoƙi da zuwartoci ko yaƙin gudun filin fika ne tsakanin halƙoƙi, ya zama an biya haƙƙin shuhada, an yi amfani da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ma iya cewa halƙoƙin da suka gabata mun ga rawar da suka taka, farawa daga halkan Rasulul Akram. Jiya an yi halkan Imam Zain al-Abidin sallallahu wa salamu alaihi, yau kuma ga mu a halkan Imam Baqir salamullahi alaihi. Saboda haka yadda ake gani zai iya zama yan uwa sun amsa wannan kira na yin amfani da shi'ar na labbaika ya Rasulallah da kuma amsa wa jagora wajen biyan haƙƙin shuhada a irin wannan lokaci wanda shahidai sun lunku, iyalansu sun lunku, bukatunsu sun lunku, kuɗin abinci ya lunku, sauran abubuwa duk wanda kake buƙatar ka gaya wa wahalhalun da ake ciki na rayuwa. Kuma yadda mutum ya san wahalar rayuwa, to ya san su ma iyalin shahidai ba baya ba. Don gaskata cewa ita halkar kawo da muka zo ga dai su Malam Mustapha za su yi waƙa a birbishin ko a bayan wannan jawabi nawa, ya zama halkar kawo ta jagoranci fito da zaƙulo da kuɗaɗe da haƙoƙi, sannan kuma 'yan uwa ma ya zama sun yi amfani da wannan damar wajen ribatar wannan lokaci na labbaika ya Rasulallah, wajen amfana da wannan dama ɗin ta sauke haƙƙin shuhada. Yanzu an ci zango biyu, an shiga na uku, abin da ya rage zango ɗaya da rabi ne ya rage. Saboda haka wacce rawa 'yan uwana su taka za.